Na'am.
Shi ma wannan bara addu'a ce yake, yace yana da gida a nan cikin Allon Tsoho. To makwabtan shi akwai wani gida kango. To gida ne dai na gado. To sai wata mace ta mallake shi. To macen ita sai aka zo aka nuna mata cewa projet ce za ta kama hayar gidan. To sai ta ba da hayar gidan da sunan cewa restaurant ce za a yi wurin mutane haka dai su ɗora cin abinci. To lamarin ba haka nan ba ne. Ya ce cikin gidan yanzu ana tara 'yan mata da samari, ana shaye-shaye, ana zinace-zinace, ana da abubuwa marasa kyau. Ya ce babban tashin hankalin su ma ɗiyansu in suka hito, mutanen da ke wannan abubuwan suna tsaida su, ɗiyansu 'yan mata in aka aiko su, shi da suke bara addu'a.
To yana bin nan bara addu'a shi kuma ga makwabcin shi. A gida ne ke gare Ali dan Tsoho, to kuma akwai wani kangon gida makwabta. To na gado ne, sai ya faɗo hannun wata mace. Sai aka ce macen wasu 'yan projet ke son gidan za su yi aiki ciki. Da sunan za a yi restaurant ana sai da abinci. To kuma abin sai ya zamanto an ɗauki ta ba da haya, amma abin da ake ba abincin ne ake ba. Tara 'yan mata da samari ake a yi shaye-shaye, a yi lalata, a yi abubuwa. To abin bakin ciki ya ce hatta 'ya'yansu da suke makwabtan wannan wuri in suka hito ba su tsira ga mutanen da suke zuwa suna wannan shegantaka wurin, suna kiransu. To yana bara addu'a Allah ta'ala ya rihe wannan gidan. Allah ya sa a rihe wannan gidan, Allah ya sa su tashi, Allah ya sa gwamnati ta gane suna cuta ma mutane a kore su. Zama tsakiyar mutane da irin wannan gidajen bai dace ba. Ko ma ina ne bai dace ba. Zama irin waɗannan gidaje garin musulmi bai dace ba. Ko ina ma aka yi shi, ko bayan gari ne. Nan garin musulmi ne, ba garin arna ba ne, kuma an kaje za ka iske dai 'ya'yan musulmi ne. Duk ɗiyan musulmi za ka iske a wurin. Kaga bai kamata ba. A ce ɗan musulmi ba za ka ga masallaci ba, sai dai gan shi wurin shan shisha. In ka zo ka ga wannan wuraren, irin abin da ake yi, da magariba ta yi, daga manyan 'yan mata da gajerun wanduna. Tika-tika, hanya ce ta kowa. Ba wani boyayyen wuri ba ne, ni da wanda na sani ban san ko wani ne shi yake magana. Wasu da sun yi magariba su yi wanka kaga ana ta tahiya. Wasu bayan isha'i. Kuma wasu su ne ba su dawowa sai asuba. Za ka ga lokacin muna sallah waje, nan kowa gidana, in aka ce ma ana sallah za ka ga ana ta wucewa da su bisa motuna. Wasu ko cikin adaidaita za ka ana dawowa da su, kamar tsirara suke, kamar ba su da kaya.
Subhanallah.
Kuma duk gidan uwayensu musulmi za su komawa. Uwayensu ba arna ba ne, ba su da addini, uwayensu musulmi ne. Da ya kamata irin wannan wuri tunda mai wurin in shi ba musulmi ne to yayan musulmi ne wurin. Ya kamata a mai tsawa, a mai faɗa ya rihe wannan gidan. Kuma na fata Allah ya sa a rihe. Damuwar da kake ciki kai kuma makwabci Allah ta'ala ya kawo ma ƙarshen ta. Na'am.
Shi ma wannan bara addu'a ce yake dangane da ɗan uwan shi da ya